Yawa.
To kaga irin wa'annan abubuwan su ne suke fitowa.
Na'am.
Don haka me ake hari?
Gaskiya ne.
Ana harin atifarsu ne.
Na'am. Me to mene atifa?
Atifa shine kaman abin da Turawa suke cewa emotion ɗinsu ake hari.
Na'am.
Ka fahimta? Wani abu wanda ike zai ta maka da hankali.
Subhanallah.
Idan aka faɗe shi zai motsa maka tsigar jikinka, za ta riƙa tashi.
Subhanallah.
Kana jin cewa ko dai ba a kyauta ba, ko kuma cike yake da tausayi, ko kuma kaza ko makamantansu.
Subhanallah.
To shi wannan abin shi suke hari a wannan ranar.
La hawla wala quwwata.
Da haka za su yi ta karanto wa'annan abubuwan. Shi yasa idan da a ce akwai abin nan aka ɗauko su malaman shi'a da suke karantowa ranar, za ka ji kowa abin da yake karantowa daban, kowa kuma da irin abin da yake karawa a ciki.
Na'am. To
Su kansu ba su da ittifaki na abin da suke karantawa, babu riwaya ƙwaya ɗaya.
babu ruwaya ƙwaya ɗaya.
Ina fatan ka gane.
A dai na'am, na'am.
Yawwa, to a ciki idan aka gama caja su, aka gama caja su, aka gama caja su, to sai a zo su waye suka yi wannan abu?
To.
Sai a zo sai a ce waɗanda suka assasa wannan zaluncin, sai a karanto su a Sayyidina Abubakar.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kamar yadda na san masu kallon mu da sauraron mu idan suna bi ba za su manta ba akan cewa akwai wani clip na Zakzaky.
Kafin nan malam, masu waɗanda suke control suna gaya mana wannan abin da kake faɗa za su ɗan haska masu kallon mu da saurare. Da haka masu kallon mu da saurare a dinga bin mu a ainihin akwatin talabijin. Abubuwan da malam ya ambata za ku ga yana bayyana na su waɗannan 'yan shi'a zaman makoki. To kuna da ganin yadda 'yan shi'a suke azabtar da su. Ku duba yadda suke ainihin mutum yake tafiya a ƙasa wai da yake can ciki, jan ciki wai da sunan Ashura.
Ke jan ciki kai Malam Shaibu, wannan ai jan ciki ne.
Allah ya sauke. To malami, zaka ce game da irin wannan abin da ake nuna mana?
Wato dan Malam Shaibu, kalli wannan abin da kyau.
Na'am.
Abin da zan so masu kallon mu su bi mu akan shi.
Na'am.
Wanda yake wannan ba za ka iya bashi wuƙa ka ce ya kashe wani ya kashe ba?
Na'am. Tun yaushe.
To manufar da ta sa suke yin wannan abubuwan, wallahi masu rawanin da suke sa su suna yi sun san ba addini ba ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi sun san ba shiriyar Annabi Muhammadu ba ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi sun san ba shiriyar Sayyidina Ali ba ce, ba shiriyar Fatima Zahra'u ba ce, ba shiriyar Alhassan ba ce, ba shiriyar Alhussein ba ce ba.
La hawla wala quwwata illa
Wallahi suna yi ne da manufa, domin dama addinin Shi'a manufarsa abu biyu ce: ta da hankali da neman kuɗi.
billah. Na'am. La hawla. To neman kuɗi kuma?
Kwarai da gaske.
Na'am.
Yanzu waɗannan mutanen da aka sasa suna wannan, mutumin da ka zo ka ba shi ƙwaya ya sha, in ba wanda ya sha ƙwaya ba akwai wanda zai maka wannan abu?
Na'am. Wannan ya dai saba ma ɗabi'a ɗan adam tsakani da Allah.
Idan ba wanda ya sha ƙwaya ba akwai wanda zai maka wannan abun? A ce akwai wanda zai maka
To wannan malam wace ƙasa ce wannan?
wannan? Gashi nan Mashhad za su je kabarin Hussein din ake tafiya a haka.
Ok, gaba ɗaya. To ina kabarin yake?
Yawwa, yana can za su tafi, inda a ce bidiyon ya yi tsawo sosai.
Abin nufi wace ƙasa?
Shine can ƙasar Iran inda kabarin yake, ƙasar Iraki, tsakanin Iraki da Iran nan Mashhad Qom, inda za su je wajen kabarin Hussein.
La haula wala quwwata.
Yanzu su wa'innan a hakan wai za su karasa wajen mazarat, wajen kabarin shi Sayyidina Hussein din.
La haula wala quwwata.
Ba za su taka da kafahuwansu da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba su ba.
La haula wala quwwata.
Ka fahimci wannan da kyau?
Na'am.
To menene hadafin wannan abubuwan?
Na'am.
Shine ne abin da nake so mu kai.
Na'am.
Me hadafinsa?
Na'am.
Yanzu kalli wasu su kuma, kalli abin da suka rubuta. Duk wanda ya iya su rubuta Hussein a kansu.
Wancan hoton nawa abin?
Hoton aski ne shi kuma yanzu wani aski ne shi ma ake yi.
Eh.
An rubuta Hussein. Ka fahimta ko?
La haula wala quwwata.
An rubuta Hussein a kansa.
To malam, ga wani kuma abin da ana cewa 'yan shi'a suna da alaka da wuta.
Mm.
To bayan wannan taka jan ciki da suke yi, to akwai abin da ake cewa suna azabtar da kan, kaga ajiya an ambaci yanka jiki kuma masu kallo sun gani.
Mm. Mm. Mm.
Yau kuma gashi jan ciki.
Mm.
To an ce kuma suna da alaka da wuta.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Wannan ai ba shi ma ɗin kamar yadda masu control suka fara hasko mana, ai ba wai ƙage ba ne ko sharri ko makamantansu.
Na'am. Na'am.
Zan so mutane su bi mu su kalla su gani za su taka wuta ko ba za su taka ba.
Na'am. La haula wala quwwata illa billah.
Ga ta nan garwushin wuta ne wadda kullum muke ɗaga hannu muna cewa Allahumma ajirna minan nar, Allah ka kare mu daga azabar wuta, wacce manzon Allah ya koya mana cewa a sallan mu kullum mu roƙi Allah cewa Allahumma inna na'udhu bika min azabil qabri wa azabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La hawla.
Ya Allah, muna neman tsarinka daga azabar kabari, daga azabar wuta.
La hawla wala
Wannan gashi nan ranar Ashura, su kuma waɗannan mutanen su kuma irin abin da suke yi kenan da sunan ibada.
La haula wala quwwata. Da sunan ibada.
Yayin da musulmi suke azumi bisa koyin Annabi Muhammad, bisa koyi da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma a irin tasu bikin Ashurar, su kuma abin da suke yi su kuma shine taka wuta da tafiya akan wuta da gudu akan wuta da abin nan akan wuta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Menene dalilin da yasa suke wannan?
Na'am.
Ni shine abin da nake ta so in yi ƙarin bayani akai.
Na'am, yawa.
Ka fahimta?
Na'am.
Abin da ake gaya musu.
Amma Malam Magaji, wannan wutar ta haƙiƙa ce ko kuwa?
Ah, Malam Shu'aib, ga ta nan wuta ce fa kana kallo, wallahi wuta ce ta haƙiƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi al'azim wuta ce ta haƙiƙa.
Malam, wai a wannan shi ake ya kamata waɗanda suke control su ƙara maimaita mana wannan abin. Kuma wannan shi ake so a ja mutanenmu da 'ya'yanmu da ƙannenmu da makwabtanmu da 'yan birninmu da 'yan ƙauyenmu a Najeriya su kai suna irin wannan abu, Malam Magaji?
Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske. Ga ta nan, ga ta nan kana kallon ta tana ci yanzu.
Ai, ga wuta, eh, ƙwaran gaske. Ƙwaran gaske.
To ga ta nan ta gama ci. Wannan ba garwashi ba ne?
Ƙwaran gaske. Ga nan ƙwarai ƙwarai.
Wannan ba itace ba ne yake ci? To ya ƙare yanzu, ya zama garwashi, sai ya zama garwashi tukunna.
Okay, itacen ma ya ƙare ya zama garwashi. La haula wala quwwata illa billah.
Yawwa, sai ya zama garwashi sannan za a kirawo su su taka.
La haula wala quwwata
To wannan shine asalin addinin Iran na majusanci.
Na'am.
Idan ka ji an ce majusanci, to shine addinin bautar wuta.
Na'am. La haula wala quwwata illa billah.
Addinin bautar wuta. Wanda shine yanzu aka dawo da shi da sunan tunawa da baƙin cikin kashe Sayyidina Husaini.
La haula wala quwwata illa billah.
Da sunan tunawa da me?
Kashe.
Baƙin cikin kashe Sayyidina Husaini.
Na'am.
Su waɗanda ake sawa suna yin wannan shine abin da ake gaya musu.
Na'am.
Za a karanto musu wayannan riwayoyin da yake gaya maka na ƙarya da maganganu irin abin nan, sai a gaya musu, sai a ce tun da har ɗan jikan manzon Allah ya azabtu, to mu dan me ba za mu azabtar da kanmu ba saboda azabtuwarsa?
Ah, so shine fiqhun.
Shine fiƙihunsu.
Na'am.
Amma wannan fa su ake gaya masu yin. Ka taɓa ganin mai rawani yayi?
Gaskiya ne. A gaskiya kam.
A wa'innan mutanen da suke gani, ka taɓa ganin wa'inda ake nunowa da rawani suna yi?
Ai Malam Magaji, idan ka fahimci addini shi a gaba ɗaya addini ne yaudara. Yanzu mu mutanen Zaria ai an yi zama ana tattaki daga Kano, Sokoto, Kaduna a zo Zaria. Amma mu makwabcinmu wanda yake shine kwamandan Shi'ar, ba mu taba ganin ya tako daga Gelle su zuwa Husainiya ba.
To ka taɓa ganin 'ya'yansu a ciki?
Ko ɗaya.
To addini ne ba gaya musu ake yi aljanna su za su nema za su samu ba idan suka yi.
Malam, da Allah ƙara kallon wutan nan, domin ni ba abin da ya ɗaga mu, saboda shi dai musulmi a duniya neman tsarin Allah yake, Allah ya tsaye shiga wuta.
Shine haka ne. To abin da yake so nake ta so mu kai gare shi, Malam Shu'aibu, shine ai na tabbatar dai masu kallon mu yanzu sun ga wannan abun kuma sun tabbatar da cewa wutar ce.
Na'am.
To abin da nake so mu fahimta shine waɗannan mutanen menene dalilin da yasa suke wannan?
Ƙwaran gaske. Na'am. Gaskiya ne.
To dalilin shine yake gaya maka su malaman su na Shi'a, kaga ba su a ciki, ba iyalansu a ciki, ba 'ya'yansu, babu duk wani wanda yake so ba za ka gan shi a wannan gurin ba.
Na'am. Babu su. Ƙwarai. Ƙwarai. Gaskiya ne.
Kaji ɗaya kenan. Kaga wannan kaɗai ya isa wanda ake sawa suna yin abubuwa irin waɗannan su gane cewa ba addini ba ne.
Gaskiya ne.
Na biyu, waɗannan mutanen, mutumin da ka sa ya taka wuta, dan Allah idan ka ce kawo maka kuɗinsa ba zai kawo maka ba?
Ba haba. To ya halakar da kanshi kun ballanta abin da ya mallaka?
Idan ka ce kawo maka matarsa ba zai kawo maka ba?
Shi ya fi komai sauƙi domin ya fi son kanshi da matarsa ai.
Idan ka ce ya kawo maka duk wani abu da ya mallaka ba zai kawo maka ba?
Ƙwaran gaske zai kawo.
Idan ka ce ya taso daga Yobe ya taho Kano ko Zaria ko Abuja a kafa ba zai taho ba?
Zai taho.
Wannan shine babban dalilin da yasa suke yi.
La hawla wala quwwata.
Suna bautantar da su, su bautantar da iyalansu, su zina da 'ya'yansu, da sun ga wata mace mai kyau su kawo ta shigar da ita daga ciki su zina da ita.
La hawla wala.
Sa'an nan kuma kuɗaɗensu duk da suke hannu ba abin da suke mallaka za su kawo su gina ƙara katin katin ɗin gida su hau manya-manyan motoci. Wannan nahiyar neman kuɗi kenan da addinin Shi'anci.
Na'am.